والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sasalati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan karatu na Al-Ba'ith al-Hathith, ko mu ce Ikhtisar Ulumi al-Hadith na al-Hafiz al-Imam Abu al-Fida Isma'il ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Idan ba a manta ba, wannan shi ne darasinmu na shida. Mun fara bayani kan gabar da malai ya fara magana kan Muwatta. Za mu ɗan dawo bayan kaɗan daga yadda malai ce tambihun, shahi na 40 daidai. Malai ce tambihun, faɗakarwa. Qaulul imami Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullah, maganar babban malami jagora, kyaukyawan abin koyi a cikin musulunci, wanda shi ne Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullah. Maganar shi da yake cewa la a'lamu kitaban fil ilmi, ban san ba wani littafi wanda yake magana a ilimi, wanda ya taro haditha Annabi sallallahu alaihi wasallam, akthar sawaban, wanda ya fi yawan dacewa da daidai, dacewa da gaskiya, min kitabi Malikin, saboda littafin sama da littafin al'imamu Malik. Wannan magana al'imamu Shafi'i yake gayin ta rahimahullah, saboda na daidai al'imamu Shafi'i malamin hadisi, sannan kuma malami ne wanda ya san fiƙihu, dan har mazhaba gare shi mai zaman kanta, sannan gogagge kuma hujja a lugha da kuma ilimin usulul fiqh. Ai ilimin usulul fiqh ma asali malamai cewa suke farko wanda ya fara rubuta littafi a kan shi, littafi mai zaman kanshi, matsayin fanni mai zaman kanshi, shine al-Imam Shafi'i. Imam Ahmad yana yabon Imam Shafi'i yake cewa ba su ma fahimci haƙiƙanin hadisai ba sai bayan sun haɗu da Imam Shafi'i. Da haka wannan shaidu ne na Imamu min a'immati sunna ga ainihin littafin al-Imamu Malik, tare da cewa Shafi'i bai ji ba? La, ga littafin al-Imamu Malik al-Muwatta, wanda shi a Shafi'i ya koyi littafin Muwatta asali ga Imam Malik. To shine Ibn Kathir yake cewa inna ma qalahu, ita wannan maganar da Shafi'i yake faɗa ya faɗe ta ne qabla al-Bukhari wa Muslim, kahin Bukhari da Muslim su wallafa, kahin su wallafa littafansu, saboda Imam Malik yana gabansu, Imam Malik yana gabansu. Hasili ma in suna riwaya sai dai su yi riwaya daga ɗaliban al-Imam Malik. An fahimta? Kamar yanzu Bukhari misali ya ce Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi ko Abdullahi bin Maslama an Malik ko abin da ya kama da wannan daga cikin ɗaliban al-Imam Malik, da gare su yake riwaya. Duk da duk waɗin Sahih Bukhari ba inda Bukhari ya yi riwaya kai tsaye daga Shafi'i daga al-Imamu Malik, daga al-Imamu Malik, saboda in sun ce sai sun yi riwaya daga gare shi isnadinsu zai ƙara tsawo kuma. Tayyib, kenan wannan maganar ba ta taba abin da muka karanta a baya na cewa me Bukhari da Muslim su ne mafi inganci, Bukhari da Muslim su ne mafi inganci, saboda wannan maganar da Shafi'i ya yi kahin a wallafa Bukhari da Muslim. Bayan an zo an wallafa, to shi kenan sai ya zamanto Bukhari da Muslim haza qasbas sukkari, Su suka ɗauki sahu na gaba. An gane wannan? Kaga wannan yana iya nuna cewa mutum zai iya gabace ka ilimi, amma ka yi abin da bai yi ba, ko Allah ya keɓance ka da wata falala wadda shi bai samu ba. Tunda idan ba haka ba, ai da harkar ilimin ma ta ƙare ai, ko ba haka ba? In kamar in wanda suka riga suka huce ba abin da suka bar mutanen baya, ba shi kenan an kulle ya shi kenan, babu wani komai kuma abin da ya rage. Sai malai ce qad kanat kutubun kathiratun musannafa. Haqiqatan kanat kutubun kathiratun musannafa, ya kasance an wallafa waɗansu littattafai kathiratun masu yawa, musannafa wanda malamai suka wallafa fi zalikal waqti, a wannan lokaci, a wannan lokaci na suwa, lokacin su Imamu Malik, fi zalikal waqti, a wannan lokacin na su Imamu Malik, wanda malamai sun rubuta su fi sunan, domin bayanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fi sunan, a nan wannan kalmar fi sunan din, malamai masu tahqiqi suna cewa abin da ya kamata ta zamanto shine kasunan, kasunan libni Jurayj, haka ya kamata maganar ta zamanto, ba fi sunan libni Jurayj ba, a kasunan libni Jurayj, kamar littafin as-sunan na Ibn Jurayj wa Ibn Ishaq, da kuma littafin Ibn Ishaq. Ibn Ishaq ɗin nan shine Muhammad ibn Ishaq, an fahimta? Sai ya ce amma ghairar sira, ba littafin shi na sira, dan muna da sira, littafin shi wanda rubuta al-Maghazi, wanda Muhammad ibn Ishaq ɗin nan a riwayar ilimin hadisi saduqa ne, amma kuma a harkar yaƙe-yaƙe da sanin magazi, wannan malamai sun sallama mishi. Wali Abi Qurra Musa ibn Tariq Az-Zabidi, haka Musa ibn Tariq Az-Zabidi shi ma yana da littafi da ya wallafa wanda yake bayanin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam da hadisai. Wa musannaf Abdul Razzaq ibn Hammam, da littafin al-Musannaf na Abdul Razzaq ibn Hammam As-San'ani, wa ghairi dhalika, wa ghairu dhalika, da littafan da ba waɗannan ba. Wato abin da yake so ya ce, kahin al-Imamu Malik ya fara rubutu, kahin ya zo ya mu, akwai malaman sun gabace shi a cikin rubutu, kamar su Ibn Jurayj. Wannan kaga duk sun, ko kuma za ka iya cewa kusan zamanin su ɗaya da al-Imam Malik, musamman Muhammad ibn Ishaq, an fahimta? Amma Abdurrazzaq kaga yana ƙasa ga al-Imam Malik. To a wannan lokacin an yi rubuce-rubuce masu tarin yawa. Daga ciki nan ya bada misalin musannaf na Ibn Abi Shayba na Abdurrazzaq, yana daga cikin littafan da suke da fa'ida ga ɗalibin ilimi. Shi yasa na zo da mujalladin shi ɗaya don ba ku misali. Yanzu wannan shine al-Musannaf lil Hafiz al-Kabir Abi Bakr Abdurrazzaq ibn Hammam as-San'ani, wa ma'ahu kitab al-Jami' lil Imam Ma'mar ibn Rashid al-Azdi wa riwayat al-Imam Abdurrazzaq as-San'ani. Wannan mujalladi 12 ne kamar haka. Wannan musannaf din me fa'idar shi? Irin waɗannan musannafat littattafai ne malamai suke rubutawa, amma suna tattauna mas'aloli na ilimi, fiqhu, ibada da sauransu, amma kuma suna cika shi da fatoyin sahabbai da tabi'ai da wanda ya kama da wannan. An fahimci wannan? Kamar yanzu bari in karanto muku misali ɗaya. Yanzu ka gane yake cewa Abdurrazzaq an Ma'mar wa Sa'id ibn Bashir an Qatada an Ikrima an Ibn Abbas annahu qala innama ja'ala Allahu al-ma'a liyutahhira wa la yutahhara. Kaga nan fatawar Abdullahi ibn Abbas ce yake kawo. To haka da duk inda zaka buɗa, kamar yanzu nan babul hammam lirrijal, sai ga yakan kawo hadisa Annabi, ya kawo maganganun sahabbai, ya kawo maganganun tabi'ai. Haka wannan mujalladi 12 kenan in ka hada da me ake cewa da fihirisa ɗin shi. To wannan fa'idar shi ne yadda in ka zo kana magana kan ilimi ka ce Imam Malik ya ce kaza, Ko Imamu Shafi'i ya ce kaza. To wannan zai taimaka maka san mazhabar sahabbai ne. An fahimta? Kamar yanzu a matsala da ake tattaunawa yanzu da su Imamu Malik da sahabbai, wanne ilimi? A sahabbai sun yi su ilimi. In dai a ilimi za a ce Imamu Malik ya ce, to a ce Abdullahi dan Abbas ya ce, ya yi cancanta. To wannan littattafan da su Abdulrazak suka rubuta, akwai ɗayan Musannaf na Ibn Abi Shayba, shi ma mujalladi 12 kamar haka. Dukkan su fatawoyi ne kake gani ake tarawa da hadisai da sauransu. Rishin ba su muhimmanci yakan sanya ka iya inkarin abin da salaf sun san shi, ka ce biɗa ce, ko kai fatawar da ta saba ma tasu dan baka san ba tasu. Yanzu misali, wa'azi kafin liman ya zo ran Juma'a, manya-manyan malaman suna na wannan zamani, za ka maganganun su Muhammad Nasiruddin Albani, maganganun su Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen da makamantansu, manya-manyan malamai sun yi maganganu a kai da sauransu. Akwai wanda suka ce biɗa ne, wanda suka ce biɗa ne. Amma wannan littattafan na Ibn Abi Shayba, in ka koma mishi za ka ga su Abu Hurairah suna wannan wa'azin kayan liman ya zo. An fahimci wannan? Da haka yadda muke baiwa hadisai mahimmanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, maganganun shi, ayyukan shi, takririn shi, haka fatoyin sahabbai da tabi'ai su ma suna da mahimmanci sosan gaske. To inda za ka samu irin waɗannan fatoyin shine irin nan Musannaf na Ibn na Abdurrazzaq, ko Musannaf na Ibn Abi Shayba, ko irin su Al-Muhalla ta Ibn Hazmi, ko irin su As-Sunan al-Kubra ta al-Imam al-Baihaqi, ko irin su Al-Awsat na Ibn al-Munzir, wanda suke kawo fatoyi na maganganun sahabbai. To kaga wannan ya yi Muwatta girma ai nesa ba kusa. Duk kun san Muwatta yana yi. Ha? Kai ba ha? Kun taba ganin shi? Wato akwai bambanci da kun san shi da kun taba ganin shi kenan. To kaga wannan inda zaka jera shi mujalladi 12, kusan kowane ɗaya ya kai haka wulin 12. Kenan harkar ba ta wasa ba ce. Ilimin nan za a yi shi, a yi shi da gaske. Amma ɗan karatun nan na sama-sama, sannan daga baya ke ta hayaniya, ce akwai abu ka ce babu, kuma kai ba karanta komai ba, kaga akwai matsala ke. Sai yake cewa wa kana kitabu Maliki, littafin Imam Maliki ya kasance, wa huwa al-Muwatta, wanda shine Muwatta, ajalluha, yayi waɗannan littafan girma, yayi su daraja. Kamar yanzu yayi wannan Musannaf na Ibn Abi Shayba ta ɓangaren lura da cewa yakan kawo haditha Annabi sallallahu alaihi wasallama, yakan kawo fatoyin sahabbai, sannan yakan tsaya tattauna mas'aloli na kiyasi da ijtihadi da kanshi. Yayi wannan Musannaf din da sauran littafan su Ibn Jurayj da makamantansu. Wa a'zamuha naf'an, kuma littafin Muwatta ya yi su umhani, littafin Muwatta ya fi su umhani. Yace wa in kana ba'daha akbar hajman minhu, ko da yake waɗansu daga cikin littattafan sun yi Muwatta girma. Yanzu kamar wannan Musannaf ne, muka ce mujalladi 12. To kaga Muwatta kuma a yanzu mujalladi da yake buga shi, ko yin haɗar Tanwirul Hawalik ne ka ƙananan mujalladai guda biyu. An fahimci wannan? Sai ya ce wa in kana ba'daha akbaru hajman minhu, ko da yake waɗansu daga cikin littattafan wanda aka rubuta da ba Muwattan ba, akbaru hajman, sun yi girma sama da Muwatta, wa aktharu ahadith, kuma sun yi yawan hadisai, wa aktharu ahadith, kuma sun yi yawan hadisai. Sai yake cewa qad talaba al-Mansur, shugaba sarki al-Mansur, Abu Ja'far kenan, al-Mansur rahimahullah, ya nema min al-Imam Malik, daga al-Imam Malik, cewa an yajma'a an-nasa ala kitabihi. Yace wa Imam Malik, ina so in haɗa kanun musulmai akan littafin ka Muwatta. Wato a waye gari shine littafin da ake dogaro gare shi a babin matsalolin addini, harkar ibada, harkar mu'amala, saye da saisuwa da sauransu. An fahimta? Falam yujibhu ila zalika, Imam Malik bai karɓi wannan abin da ya kira shi ba zuwa gare shi.
Wa dhalika min tamami ilmi. Yin haka din da Imamu Malik yayi, wannan yana daga cikin kamala da cikar ilimin Imamu Malik. Wattisafihi, da siffantuwar Imam Malik bil insaf, da adalci. Wa qala, Imam Malik ya ce innan nasa, lalle mutane, qad jama'u, sun tattara ilimi mai yawa, wa tala'u ala ashiya, kuma sun leko ababe sun gansu wanda lam nattali alaiha, mu ba gansu ba. Wato a wannan lokacin duniyar musulunci ta ne ta yulwanta. An fahimta? To shi ne sai shugaba ya zo zai Imam Malik ya ce to yanzu abin da muke so, wannan littafi naka na Muwatta, bari mu sa shi a matsayin kamar shi ne kundi, kamar shi ne constitution ɗin mutane a babin ibadu da mu'amala da sauransu. Imam Malik sai ya ce a shi kawai dai a bar littafin, masu unhwana da shi su unhwana, amma a ce an ɗora mutane a kai cewa kowa da abin da ke ciki zai aiki, ya ce an yi haka ba daidai ba, saboda ilimi yana da yawa. Sahabbai sun yaɗu a ko'ina, tabi'ai sun kai ilimi a ko'ina, mutane sun shi ilmin muka da hadisai da karatun da ni ban shi su ba. To kaga yanzu akwai abin da Imam Malik zai zo fatawa ce zai yi ta ijtihadi, ba hadisi ba ne. To sai aka ce ma dole sai ka yi aiki da wannan, kai kuma ka samu hadisin da ya saba ma wannan, ba haɗa rigima ba, an kawo rigima. To kaga wannan yau da a duniyar mu ta yanzu, da kai ne shugaban ƙasa ya kira kai ce to littafin ka da ka rubuta za mu ɗora shi a tilastar da mutane kowa ya rinka aiki da shi, ya za ka ce? Kawai ma sai ka kumbura ya ce yawa, ai daman sai mu in ba mu wa ke iya, shi kenan sai ka zama ɗan malikun malamai, a yi ta jinjina maka. To amma yanzu ku duba, ba Imam Malik wannan maganar ba. To za ga yanzu a ƙasashen mu mutane suna so su lazimta maka dole sai ka aiki da mazhabar Malikiya. Sai a buɗe littafi a ce gashi mai risala ya ce kaza, sai ka ce eh, na yarda da mai risala, mutumin kirki ne, babban mahimmanci ne, amma wannan maganar tashi mai rauni ce saboda hadisi kaza. Sai a ce da kai da shi wa ya sanin hadisi? Kai yanzu kana ganin bai san hadisin ba ne? In dai kana son ka zauna lafiya to ka bi fiqh, ka bi huru'a. In ba haka wallahi ba za a zauna lafiya da kai ba. Wani lokaci ma a yi ta rigima da su, a yi ta rigima da su, wanda wannan bai dace ba. Ya ce wa qad i'tana nasu bi kitabihi al-Muwatta. Mutane sun kula da littafin Muwatta, mutane sun kula da littafin al-Muwatta. Wa allaqu alaihi kutuban jamma, sun yi ta ta'aliki akan Muwatta da littattafai masu yawa. Allaqu alaihi kutuban jamma, sun yi littattafai da yawa a wajen ta'aliki. Yanzu ka ɗauka tun daga na ƙasa-ƙasa, Tanwirul Hawalik juz'i 2 na Suyuti, an fahimta? Ga irin su sharhi Ibn al-Arabi, duk sharhi ne na Muwatta. Ga irin sharhi na wannan, me ake ce mishi, Kandahlawi, wannan ɗan Indiya, mujalladi wajen barkatai ga suna. Na manta da na biyu muku da saura daga cikinsu. Ga irin sharhi na wannan, me ake ce mai, Albaji, Abul Walid Albaji, kusan mujalladi 10 manya-manya. Biyu kadai na zo da su saboda su ma da ya kawo a sai ya ce wa min ajwadi zalika, yana daga cikin mafi kyawun littattafan da suka yi sharhin Muwatta, kitab at-Tamhid, littafi at-Tamhid. Wannan shi ne littafi at-Tamhid, wannan mujalladi shi da farko kenan, mujalladi 17 kamar haka, 17, kuma so ake ka karance su mana. Wanda wannan kaga at-Tamhid lima fil Muwatta min al-ma'ani wal asanid fi hadith Rasulillah sallallahu alaihi wasallama li Abi Umar ibn Abd al-Barr an-Namari al-Qurtubi. Ya rasu hijira tana da shekara 463. A duniya ba a yi wa Muwatta sharhin da yake wannan ba. Wani ɗa da uwa ta durƙusa ta aihe shi wanda ya wa Muwatta hidima kamar wannan littafi at-Tamhid, mujalladi 17. Wannan tahqiqin su Bashar Awad ne. Bashar Awad yana daga cikin sanannu ko shahararrun ma, in ma bai zama to mafi shaharar malami ba a wajen tahqiqin nassoshin littattafai.
To shi da suka buga shi a mujalladi 17. To wannan kaga hidima ce da aka yi wa Muwatta. Sai ya ce wal istizkar, sannan ya rubuta al-istizkar. Wannan kuma shi da al-istizkar shi kuma ya danganci da bugu ne, bugu na mujalladi 8 ko 9, na manta adadin mujalladat ne. To wannan shi wannan aiki biyu ne Ibn Abdul Barri. Wannan din isnadan hadisan yake tattaunawa da ma'anonin hadisan yake tattaunawa, nan kuma matsalolin fiqh. Shi yasa ya ce al-istizkar al-jami' li mazahib fuqaha al-amsar wa ulama al-aqtar fi ma tadammanahu al-Muwatta min ma'ani ar-ra'y wal athar. Matsaloli na fiqhun da Imam Malik ya kawo, to shine yake kawo maganganun malamai akai. Kamar yanzu kaga nan misali ba kitabul al-wudu ne, sai ga yana kawo maganganu ga su, za ga qawlu Abi Thawr fi zalika. Kun ga ne ya ce qala Malik wa ashabu, maganar Imam Malik su da ɗaliban shi. Qala Shafi'i ka qawli Malik, yanzu mazhabar Shafi'i ce ke kawo maka nan. Qawlu Abi Thawr fi zalika qawli Shafi'i sawa, qawlu Ahmad ibn Hanbal. To haka yake kawo maganganun malamai, kuma kowa sai ya kawo hujjojinsu, kuma sai ya tattauna. To sai ya zama to yayi ma Muwatta hidima, hidimar da ba a yi ma Muwatta irin ta ba. Wannan littafan guda biyu su ne mafi kyau. Sauran littafan suna da nasu fa'idodi, kamar irin sharhi Ibn al-Arabi da na gayi, sharhi Ibn Abul Walid al-Baji da sauransu, suna da nasu fa'idodi, amma ba su kai ba waɗannan guda biyu. Shi ne ce da at-Tamhid da al-Istizkar li Shaykh Abi Umar, na babban malamin nan da ake kira Abu Umar, wanda shi ne Ibn Abdul Barr, dan Abdul Barr. A wajen ku mimun ɗin nan me yasa mata annamri ya sako da sukunu? To kuskure ne, fataha ce, annamari yake, annamari, kamar yadda Ibnu Khallikan yake cewa yadda ake yi sunan wasali shine annamari da yi mimun fatha, ana jingina shi ne zuwa ga annamr, annamru. Shi kakan da ake jingina shi gare shi sunan shi annamru da sukunun, amma ya zo wajen nisba, nisba din fataha ake sa mata. Al-Qurtubi, dan garin Qurtuba, rahimahullah, Allah madaukakin sarki ya mishi rahama, sai ya ce hada, wannan kenan, ma'a ma fihi, tare da abin da yake cikin littafin Muwatta, min al-ahadith al-muttasila, na hadisai wanda isnadin su ya sadu, as-sahiha, kuma hadisai ne ingantattu. Muwatta za ga Imam Malik ya koro hadisi wanda da isnadi wanda muttasil ya sadu har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma hadisin ya inganta. An fahimta? Wal mursala, za ka samu hadisan da mursalai ne Imam Malik yake ainihin kawo su, rahmatullahi alaihi. Idan aka ci hadisi mursal, kuce shine mai tabi'i ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wani abu. An fahimta? Wal munqati'a, wani lokaci za ka ga hadisi munqati wanda isnadin shi ya yanki. Wal balagat, al balagat shine abin da Imam Malik labarin shi iso gare shi, yace balagani an Ibn Umar, labari ya iso garin cewa Ibn Umar ya ce kaza. Wanda wannan balagat din ba su wuce guda huɗu ba, za su wuce ba guda huɗu, wanda wani malami har dan juz'i ya rubuta akan balagatu Malik. An fahimta? Shi ne balagat al-Imam Malik allati la takadu tujadu musnada, wanda waɗannan ba a kusa a same su a matsayin isnadin su ya sadu, illa ala nudurin, sai dai can abin da ba a rasa. Mursalan da yake kawowa, munqati'a da yake kawo, balagat da yake kawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wanda zaka samu waɗansu su isnadin su bai kusa ya sadu illa ala nudur, sai dai can abin da ba a rasa. Yasa Ibn Abdul Barr a cikin at-Tamhid ne yana cikin ƙoƙarin da yi, duk inda Imam Malik ya ka hadisi mursal, to sai ya ƙoƙarin nemo mai isnadan shi dan a samu mai isnadin ya samu. In ya kashi munqati, sai ya nemo isnadin shi. Haka yi ta ƙoƙari sai da ya kawo isnadan waɗannan ababen da Imam Malik yake kawo, ko dai munqati'a ko mursala ko abin da ya kama da Wannan daga baya bayan nan akwai wannan Sheikh Salim Ibn Eid al-Hilali, ɗalibin Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, ya yi wa Muwatta hidima har guda biyu. Ya rubuta Muwatta wadda ya ta haƙiƙinta a mujalladai da mujalladi 5, idan ban manta ba, mujalladi guda 5, Muwatta da riwayoyin shi guda 8. A yi Muwatta ba riwaya ɗaya ba ce. Riwaya da ta yi shahara, wadda ta ce a hannun mu galibi muke karantawa, ita ce riwayar Yahya ibn Yahya al-Laythi. An fahimta? Shi ne kan kula ya ce qala Yahya, Imamu Yahya ya ce qala Malikun, Maliku ya ce kaza. To wannan ita ce riwayar da ta yi shahara. To amma har riwayoyi guda 8 wannan ya tattara, Malam Salim ya tattara. Akwai riwayar Abu Mus'ab Az-Zuhri, riwayar Abdullahi ibn Maslama Al-Qa'nabi, da waɗansu riwayoyi, riwayar Abdurrahman ibn Qasim, riwayoyi guda 8. Sannan bayan wannan kuma ya zo ya yi Sahihul Muwatta da Da'iful Muwatta. Sahihul Muwatta shine hadisai ingantattu da suka inganta a Muwatta. Sannan Da'iful Muwatta hadisan da suke masu rauni wanda ba su inganta ba a Muwatta. Wanda wannan Malam Salim ya yi koyi ne da aikin malamin shi Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Kun san Malam Muhammad Nasiruddin Albani, shi kusan za a ce shi ya zo da wannan sama. A doke littafin hadisi, a ware hadisan shi ingantattu, a ware hadisan shi da wasu inganta ba. Shi yasa waɗansu malaman ba su yadda da wannan ba, suka ce in dai za ka yi tahqiqi da takhrijin littafi, to ka bar hadisan shi yadda suke. In ka zo ga sahihi, ka ce wannan sahihi ne. In ka zo ga da'ifi, ka ce wannan da'ifi ne. In ka zo ga mawdu'i ko munkar, ka ce wannan munkar ko ka ce wannan mawdu, amma ka bar littafin yadda yake. Amma Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, ijtihadin shi sai ga bari a ware ingantattu daban, sahihai daban: Sahihul Jami', da'iful Jami', Sahihul Targhib wa Tarhib, da'iful Targhib wa Tarhib, Sahihu al-Adab al-Mufrad, da'if al-Adab al-Mufrad. Haka Albani ya tararraba su. To shine shi ma Salim, kamar yadda a muqaddimar aikin shi yake gani, yace yayi wannan ne dan ya cika aikin malamin su, tunda Albani ya ɗauko littafin ilimin hadisi ya taso su gaba, so yake duk wanda ta sauka gare shi ya mishi haka, sahihan shi daban, da'ifan shi daban. Ayi ma Abu Dawud da'ifi da sahihi, ayi ma Tirmizi sahihi Tirmizi, da'ifu Tirmizi, Ibn Majah sahihi Tirmizi, da'ifu Tirmizi. Haka za a yi ta saukowa ana ma littafin hadisi haka. Da haka yayi da yawa. To amma kaga Muwatta bai mishi ba, bai mu Muwatta ba. To shine shi kuma nashi ɗalibin sai ce bari a ci gaba da aikin malam. Shi ne shi kuma sai Sahihul Muwatta da da'ifi na al-Muwatta. An fahimci wannan? To wannan abin da ya shahi magana kan littafin al-Muwatta. Amma abin da ya gabata na muku wani alƙawari, mu dakatar da karatun a haka, sai mu ɗan yi magana kan wannan. Mun ga cewa a ɓangaren littafan da suka yi kowane littafai inganci, muka ce na farko shine Sahihu Muslim, Sahihu Bukhari, sannan muka ce Sahihu Muslim ko, sannan muka ce mai ke bi mai Sahihul Khuzaima. To wannan Sahihul Khuzaima ne da aka buga a mujalladi 2, saboda mai tahqiqin bai samu sauran raguwar littafin ba, ya tsaya ne a inda ake bayani kan matsaloli na ainihin babin aikin hajji. Sai ce: intahat al-makhtutatu huna, ad'u Allah al-aliyya al-qadira an yamunna alaina bi nuskhatin ukhra li hadha al-kitab kamilatan ghayra naqisa. Mai tahqiqin shine wa الدكتور محمد مصطفى الأعظمي. صحيح ابن خزيمة للإمام الأئمة أبي بكر محمد بن إسحاق ابن خزيمة النيسابوري، وندا أهيش 223، يا رس 330 da 30 da 311. Ya aka ce ma Sahih Ibn Khuzaimah, to wannan shi ne Sahih Ibn Khuzaimah, mujalladi 2 ne haka. An fahimta? Wanda aka samu kenan. To bayan Sahih Ibn Khuzaimah sai muka ce mi ke biwa? Sahih Ibn Hibban, shi ne al-Musnad as-Sahih ala at-Taqasim wal Anwa', wanda shi kuma Asalin shi mujalladai ne guda takwas game da abun nan, game da fihi risala. Wannan shi ne Sahih Ibn Hibban ne, wanda kaga zikrul bayan bi anna iddata ahli Badr kanat iddatu ashabi Talut sawa. Sai ce akhbarana al-Fadl ibn al-Hubab قال حدثنا محمد بن كثير العبدي قال أخبرنا سفيان عن أبي إسحاق عن البراء أنه قال كنا نتحدث أن أصحاب بدر كانوا 300 وبضعة عشر على عدة أصحاب طالوت الذين جاوزوا معه النهر وما جاوز معه إلا مؤمن. To shi kuma wannan wanda ya mai ta haƙiƙi da aiki mutum biyu ne, ga Muhammad Ali da Khalis, a Dr. Khalis, wanda a matsayin al-ustadul mushariki ne, ustadul mushariki ne, mujalladi 8. Wannan Sahih Ibn Hibban ke. Tayyib, wanda yake bi musu muka ce shine mai al-Mustadrak ala sahihain lil Hafiz Abi Abdullah Muhammad ibn Abdullah al-Hakim an-Naisaburi, Mustadrak al-Hakim da muka yi maganganu akan shi. Shi kuma asalin shi mujalladi 5 ne a wannan taba'a ne, mujalladi 5. To kun ga yadda yake in ya kawo hadisi misali, kun ga yanzu nan bayan ya gama kawo hadisin sai ya ce hada hadisun sahihun ala sharti Muslimin wa lam yukharrijahu bi hadha al-lafz. Ya kawo hadisin, ya ce Bukhari da Muslim ya kamata ce sun kawo hadisi, ba su kawo shi ba. Shi ne bayan ya kawo shi ce to wannan hadisin ya inganta kuma ya cika sharaɗin Muslim, kun Bukhari da Muslim ba su rawaito shi da wannan lafazi. Haka yake ta ta'aliki, in ya kawo hadisi sai ya ainihin yi ta'aliki a kan shi. Kaga nan ya ce wa qad sahhat hadhihi al-lafzatu bi ittifaqi thiqatayn Bundar ibn Bashar wal Hasan ibn Makram ala riwayatihi an Uthman Ibn Umar, wa huwa sahih, sai ce ala shart ash-shaykhayn wa lam yukhrijahu. Yace wala hu shawahid fi hadha al-bab minha, sai ya koro shawahid. Wannan shi ne al-Mustadrak ala sahihayn, hadisan da Imam al-Hakim ya ga cewa Bukhari da Muslim ya kamata ce sun kawo su da su kawo su. A can baya mun yi magana kan Musnad Imam Ahmad da Musnad al-Bazzar da Musnad Abi Ya'la. Wannan shine Musnad Abi Ya'la, shi kuma mujalladi 7 ne shi ma kamar haka. Muka ce al-Musnad shine ne mutum ya ɗauko hadisai ya tsara su a babin hadisan sahaba, kamar ya kawo hadisan Abubakar, in ya gama kawo sai kawo hadisan Umar, sannan in ya gama ya kawo. Yanzu kun ga nan, kun ga ya fara da musnadu, asali dai shine ce Musnad Abi Ya'la al-Mawsili, wanda ya rasu 307. Tayyib, yanzu nan sai ya fara da Musnadu Abi Bakr, hadisan Abubakar. Kun ga Musnad Abi Bakr. To kun ga sai ya kawo haka, sai ta kawo hadisan Abubakar, su ne yake ta kawowa, su ne yake ta kawo a nan. Sai ya ce akhirul juz'i al-awwal min Musnad Abi Bakr, ƙarshen juz'i na farko na Musnad Abi Bakr. To sai ya zo kuma Musnad Umar, hadisan Umar Ibn al-Khattab. To haka sai ci gaba da kawo hadisan Umar Ibn al-Khattab, su ne nan. In ya ida kuma kaga nan sai ya kawo Musnad Ali bin Abi Talib, hadisan Ali bin Abi Talib. Haka sai ci gaba da kawo su. In ya ida kuma kaga nan Musnad Ali ya yi yawa sama da waɗancan masani. Haka za ga Musnad Az-Zubair ibn Awwam, Musnad Sa'd ibn Abi Waqqas, Musnad Abdurrahman ibn Auf, al-ashratu al-mubashshirun bil janna ke su ne ake jirowa. Sai da aka zo gaba Musnad Uqba Maula Jubayr, haka ya ci gaba da kawo su. Musnad Abi Sa'id Al-Khudri. To wannan shine Musnad Abu Ya'la. To haka in ka ɗauka Al-Bahr az-Zakhar, wanda aka san shi da Musnad al-Bazzar, Al-Bahr az-Zakhar, wanda wannan taqiqi na Sayyid Imran. Tayyib, shi ma haka zaka ga da shi ya fara Musnad Abi Bakar, haditha Abu Bakar, haka zai yi ta kawo su. Kaga nan ma rawa Uthman ibn Affan an Abi Bakar, riwayoyin Usman Ibn Affan daga Abu Bakar. Ma rawa Abdullah ibn Mas'ud an Abi Bakar, haka yake kawo su. Ma rawa Abu Huraira an Abi Bakar. To haka zai ta kawo Musnad na Abi Bakar, Musnad na Abi Bakar, sai da yazo ya kawo Musnad Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Haka zai ta kawo su. In yayi da Musnad na Umar, ya zo Musnad Uthman ibn Affan, haka zai yi ta yi.
Musnad Ali, ma rawa Zirr ibn Hubaysh an Ali. To wannan almasani kenan, tattaro hadisan sahabbai. Wannan Musnad Imam Ahmad kenan, Imam Ahli Sunna Ash-Shaybani, Musnad Imam Ahmad Ash-Shaybani. Wannan taɓa mujalladi 12 ce ta. To haka zaka ga shi ma zai rinƙa ya kawo Musnad na Abubakar, in ya gama kawo Musnad na Abubakar, a kawo Musnad Umar, haka yake ta kawowa. Kaga Musnad Ali bin Abi Talib, haka zai ta kawo su suma. In ya ida sai ya kawo sahabbai, haka nan Musnad Sa'ad bin Abi Waqqas. To wannan shine al-masanid. Al-masanid mun yi magana kan al-Mu'jam al-Kabir da al-Mu'jam al-Awsat na at-Tabarani a darasin da ya gabata. To wannan shine al-Kabir ɗin, al-Mu'jam al-Kabir na Imam at-Tabarani, shine wanda ya rasu 360. Tayyib, kaga nan Unais ibn Atiq ibn Amir al-Ansari wa yuqalu Aus. To sai kawo hadisa a bisa irin salon da dai muka yi bayani yadda yake tsara hadisan a makon da ya gabata. Wannan shi kuma mujalladi 11 ne. Tayyib, kaga malam sai kai asusu kenan, harkar nan da gaske ce. Wannan mujalladi 7 ne, al-Awsat ɗin, tsaka-tsakiya ke, al-Mu'jam al-Awsat, wanda muka ce yakan kawo malami shi ne sai ya kami shi hadisin da ya rawaito daga shi. Kun ga nan sai ce manismuhu Ahmad, malaman shi da sunayensu Ahmad, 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 wanda ya yi wayar hadisi daga gare su. Kun ga nan sai kawo haddathana Ahmad ibn Rushayd, Ahmad ibn Rushayd, Ahmad ibn Rushayd, Ahmad ibn Rushayd. In ya yi da Ahmad, magana za ta zo a kansu, ba mamaki a lokacin za mu kawo su. Wannan duka me yake nuna maka? Wannan ɗan ƙaramin littafin da kake karantawa, karka rina shi, saboda shi ne zai koyar da kai ya za ka yi, shi ne sanar da kai me a nan, me a nan, waɗannan me ake nuhi da su, me manufar rubuta su, me suka kumsa, hadisai ingantattu da ifai ko me. To wannan lokacin da ka iya wannan, to in ka zo kana karatu wannan, ka san me kake karantawa. An fahimta? To kaga kenan me dole sai aljihu ya sha kashi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.